Ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Bismillahirrahmanirrahim. Mugun ƙulli kashi na 34. Eh, tuni na gano Hauwa tana munafurta ta, har ma ta kawo min ɗiyan wasu a matsayin nawa. To na karɓa, Allah ya sa in fita kunyarsu. Ko bayan raina wani ya faɗa musu cewar ni ba ubansu ba ne, to ba zan yafe mishi ba. Sai dai ina so ku zamo shaida. Da Hauwa da Lubna, na bar musu gidan da suke ciki zaune. Sannan duk mai wata buƙata ta sanar da ni, zan yi iyakar ƙoƙarina albarkacin zaman da muka yi da su. Yara ko zan ɗebe su, mu koma Kanada da zama. Dama harkokina sun fi ƙarfi a can. Kukan sa Hauwa da Lubna ya tsananta, suna ji suna gani Bahar ya ɗebe yaran ya tafiya da shi da su. Bayan ya cika ‘'yan uwan shi da abin arziki. A ƙasa suka zube suna kuka, kuka irin na da na sani ban yi ba, kukan da babu ranar daina yin shi har abada. Allah na tuba, Allah na ci amanar mijina, Allah na ci amanar ka, da na haɗa shirka da maƙiyinka. Allah na yi, Allah na yi, Allah abin da na yi yana da yawa. Ashe dai ni ɗin ban isa ƙarar kaina da komai ba, ashe ni ɗin ban san komai ba face kai. Allah na yi maka alkawari, duk wani abu da na san kai ne ke yin shi, na daina faɗa da faɗarka. Domin ko abin da na yi faɗa ne da faɗarka, wato ƙin kishiya, Allah ka shirya masu irin halina. Lubna ta dube ta cikin zubar hawaye, ta riƙo haɓar gyalenta. Ashe ni da ke tafiya muke a cikin duhu, ashe makauniyar hanya muke bi. Wallahi tallahi na yi nadamar yin abin da na yi. Ashe mugun ƙullin da na ƙullawa, kaina ne nake zargewa. Allah ya sa ba sai a lahira ba, Allah zai kama ni. Ban yi zaton zan fasa ƙwaina da kaina ba, sai gashi na ɗora wa kaina wuƙa a maƙoshi. Bayan ashe duniya na jan kunne, lallai ashe da sauran kuka, ni kan tun a yanzu na soma kokawa. Wallahi na fi buƙatar mutuwa a yanzu, na tsani kaina, na tsani abin da na yi. Na tsani in waiga, in gano abin da na yi. Na roƙe ki Hauwa don Allah, don annabi ki yafe min cin amanar ki da na yi. Yau ga inda son zuciya ya kawo mu, muna ji muna gani. Bahar ya yi mana nisa, dukiyar shi ta zama kwalela gare mu. Wallahi babu abin da ya fi daɗi face bin Allah da bin abin da ya faɗa bakin iyawarka. Hauwa ta riƙe ta tana cewa, Taki mai sauƙi ce Lubna. Ni ban san da irin da zan nemi gafarar Allah ba. Ina jin kunyar Ubangijina. Ban san yadda zan yi da ni ba. Ban san yadda zai yi da ni ba. Na ci amanar Allah, na ci amanar aure, na kuma ci amanar Baharu. Ko a wannan kaɗai aka tsaya Lubna, saɓona mai yawa ne, zunubina mai girma ne, amma ina godiya ga Allah da ya sa ina da sauran dama da kuma gane kuskuren da na yi. Da haka suka rabu suna kukan da na sani, ta iso gida ta ɗauko ragayar da dodon tsafin yake ciki. Ba ta tsaya ɓata lokaci ba, ta banka musu wuta. Sai dai wutar bata gama ci ba, ta ji wani abu na yana yi mata yawa a kwanyar kanta. Kafin ka ce me, hauka tuburan ya riski Hauwa kulun majadan. Lubna ce ta kawo mata ɗauki, ta kai ta gidan masu hankali. Ta kuma ɗauki aniyar taimakonta da jikinta da aljihunta. Rayuwa kenan. Kun dai gani. Wannan kenan. Ranar da ya iso gida don hutun ƙarshen mako, gaban shi ta sarawa ba tare da ya san dalili ba. Ita kuma saboda sanin yau ne zai zo, ya sa ta yi wanka ta sako wasu kaya na ɗaukar magana, tamkar za ta je fak ɗinsu na 'yan duniya. Kanta babu ɗan kwali, ta gyara gashinta, ta sako shi a baya, ƙirjinta rabi a waje, ta kame akan kujera tana tonar cingam. Ya iso da begen Hindun shi da Mimi wadda ke gidan Hajja wurin Azima. Ya isko abin da ya firgita shi. A razane ya buɗe baki ya kira sunanta. Hankali kwance ta amsa da, "Na'am, masoyina Jabir." Ya ce, "Me kawo ki gidana?" Ya tambaya yana zare ido. Ba haka ya dace ka yi ba. Abin da ya dace ka tambaya ina Hindu. To kar ka wahalar da kanka wurin neman ta, don ba za ka taɓa ganinta ba. Kamar yadda na salwantar da Haidar, to ita ma Hindu na salwantar da ita, ba kuma za ka taɓa gano su ba. Ai na ji ma ka fito takara ta gwamna ko? To albishiri na zo in yi maka, duk da ban san na sanar da kai na shigo gidanka a matsayin 'yar aiki ba. To ni ce 'yar aikinka, don haka nake maka albishir ɗin cewa lokaci ya yi Da in baka yarda da sharaɗin aurena ba, zan yi maka bankaɗa da kowa sai ya gane ko kai waye. Zan fito in bayyana abin da muka yi da kai, wanda ka karɓe wayata, a zatonka ko ka yi nasara to baka yi nasara ba. Tunda har CD ɗin abin da muka yi yana nan a gurina. Yaro kuma na haifo shi, don yanzu ma lokaci ya yi da zai dawo gidan uban shi. Don haka idan ka yarda da aurena, to ina maka barka da arziki. Idan ko kana kan bakanka, to ina yi maka mugun albishir ɗin cewa har a jarida sai na bayyana abin da muka yi har ma da ƙarin gishiri.
Ba zan ga wannan ranar ba a rayuwata. Insha Allahu. Idan da can ki ƙulla mugun ƙulli na kisanki, to yanzu zan yi miki kisa na gaske. Wallahi tallahi na fi ƙarfin ki tona min asiri. Allah shi da kansa ya rufa min asiri, ke ƙarya kike ki tona min asiri.
Ya nufe ta da shirin damƙar wuyanta, ya jiyo muryar da ta yi mishi hani. Kar ka taɓa ta. Idan abin da ta faɗa gaskiya ne, me zan ce maka Jabir? Da gaske ne kai ne da ɗan shege da ka dama abin da mahaifina ke faɗa na za ka doka min tambarin ɗa namiji gaskiya ne?
Ta soma kaɗa kanta tamkar ƙadangaruwa.
Lalle yau na tabbatar da namiji ba ɗan goyo ba ne. To babu komai, ka je ka aure ta. Ni kuma na yafe mata kai, tunda abin da yaudara a tsakaninmu.
Kuka ya kuɓuce mata da gudu ta juya daga gidan ta fice. Salma ta ƙyalƙyale da dariya.
Ta yi wa kanta ƙiyamar laili. Wallahi tallahi ta gane kai ɗin nawa ne. Shi yasa ta yi dabara.
Ya shiga ruɗani mai yawa akan maganganun da Hindu ta ji a bakin Salma. Don haka shi ma da sauri ya bi ta ya nufi gidansu, sai dai bai same ta ba a hanya. Gashi kuma yana shakkar abin da zai faru idan suka yi huɗu da baban nata. Bisa dole ya koma don ɗaukar mataki akan Salma. Da kuka ta isa gida inda ta yi karo da baban tare da 'yan shan miyar shi ana tattauna yadda siyasa za ta kasance. Da sauri ya biyo bayanta har zuwa cikin gidan, ya iske ta tana riska kuka. Da sauri ya ɗaga mata hannu. Me kika zo ki ce min? Jabir ya yi miki wani abu ko? Ta kaɗa masa kai alamar eh. To zo ki shige, ban shirya jin komai daga gare ki ba. Ai na faɗa miki babu ke babu ni, tunda kika koma gidan shi ko? Kuma ba ni ne na kira ki a waya, na ce ki taho gida ba? To tashi maza. In dai takaicin Jabir ne, yanzu kika fara haɗiya. Sai ki shirya yadda zaki, ki shirya yadda zaki tarbi tarin takaicin Jabir. Tashi maza maza ki san inda dare yayi miki. Dama ai abin da na gudar miki kenan, kika watsa min ƙasa a ido.
Ka yi haƙuri baba, wallahi tallahi ba san haka za ta faru ba. Kuma idan kai ka kore ni wurin wa zan je?
Ya ce, na bar miki haƙurin ma, kuma maganar gurin wa za ki je? Ai ba kya buƙatar amsa. Wurin Jabir za ki je mana, tunda shi kika zaɓa fiye da ni. Don haka tashi tun muna shaida juna. Tashi tun ban yi miki abin da zai kassara ki ba. Da dai ta ga da gaske yake, sai ta miƙe ta bar gidan tana zubar hawaye. Kai tsaye ta doshi gidan Yaya Makiyu ta sanar da shi abin da ke faruwa. Akan sun samu matsala ita da Jabir. Ta zo gidan baba ya kore ta. Yaya Makiyu ya so ta tashi ya maida ta gidanta. Amma ta ƙi, ta ce ta gama auren Jabir. Kwanan ta biyu a gidan, Jabir ya iso ga Makiyu don ɗaukar Hindin. Amma juyin duniya ta ce ta gama auren shi, sai dai ya je ya auri karuwa. Ƙarshen tashin hankali ya shige shi. Ba ta yi sati a gidan Makiyu ba, baban ya samu labarin ta iso gidan. Ya tattako ya zo har gidan ya fitattake ta. Uban waye ce ki zo gidan nashi? Duk zan yi maganin ku. Tashi maza ki kuma gidan Jabir, ko ki san inda dare ya yi miki. Makiyu ya soma ba shi haƙuri. Ka yi haƙuri baba. Idan muka kore ta ta je gidan wa, ina za ta je? Ya ce, ta je gidan Jabir. Kuma kai ma idan na ji ta zauna a gidanka, wallahi sai na ci mutuncinka. Kama faɗa sa Habib da Aminu da Ibrahim, duk wanda na ji ya karɓi bakoncinta, wallahi sai na ci mutuncin shi. Sai da ya gabarinta gidan, sannan ya bar gidan. Kai tsaye ta roshi Yakumba Asabe, wadda ta razana da ganin kukanta. Me ya faru? Me aka yi? Ta sanar da Yakumba Asabe abin da ya faru kaf. Amma dai ke ka ko sakare. Wa ya faɗa miki haka ake yanke hukunci? Baki san yanzu mijinki Yana cikin haɗarin siyasa ba, ƙarya da gaskiya duk za a ce ya ce? Tashi maza maza in mai da ke, tun kwaɓarki ba ta yi ruwa ba. Ke da mahassada ke zagaye da ke, ana son ganin ku a rana, ke da Jabir, har kike ba da ƙofar da wani zai samu damar shigowa tsakaninku. Tashi, tashi da Allah in mai da ke ɗakinki.
Yakumbu, bai ki ji na ce miki har ɗa suke da shi a bayan fage ba?
Shi ne mai to in suna da ɗa. In ma suna da shi, ai ba aure ne ya ba su ba, shege ne. To ke naki, ai na aure ne, to me zai dame ki? Ina jiye miki kiwa kanki sakiyar da babu ruwa.
Bisa dole ta tashi suka dawo da ita. Ita da Yakumba Asabe. Cikin sa'a suka iske Jabir ya shigo gidan. Da sauri yayi wa Yakumba Asabe barka da zuwa. Ta amsa da,
"Yauwa Jabir sannu."
Suka gaisa ya ce,
"Aiko da yanzu nake shirin zuwa gidanki, Yakumbo."
Ta ce,
"Aiko ma gani na zo don in ji abin da ke faruwa."
Ya rattabo mata abin da ke faruwa tas, ta dubi Hindu ta ce,
"Shi yasa na ce baki da wayo wallahi. Maimakon ki tsaya, ki ƙwaci mijinki da ‘yancinki, shi ne kike hauka, yasa kika bar mata mijin da ma gidan gaba ɗaya. To ni babu abin da zan ce miki, illa ki ƙwaci mijinki da ma ‘yancinki har da gidanki."
Ta dubi Jabir ta ce,
"Ina ita yarinyar take?"
Tana ciki, ni ban kuma bi ta kanta ba ma. Ganin Hindin ta tafi.
To abin da nake so da kai, ka sallame ta ta bar muku gidanku, ko don ku zauna lafiya.
An gama Yakumbo. Ya amsa da azamar shi, Yakumbo ta tashi don komawa gida. Ya rako ta da kabakin arziki, ya dawo ya riske Hindu na sharɓar kuka, ya soma rarrashi. An ce faɗin masoya hutu ne, tuni suka koma normal, sai dai tuno da Salma na gidan ya sa ta tashi ta a haukace ta nufi ɗakin Salmar. Take. Ta tsaya cak tana jiyo Salmar na waya.
Yaya nike faɗa miki? Ta dawo gidan. Ba ta ɓace ba. Na rasa yadda aka yi nan ta yi nasarar fitowa daga gidan mahaukatan nan. Sai ganinta na yi fata duro gidan. Baƙar munafuka.
Yanzu zan faɗa miki yadda na fito daga gidan mahaukatan. Da sauri Salma ta katse wayar ta jiyo tana kallon Hindu.
Duk inda mahaukaci yake, bai kula da lokutan sallah. Duk inda mahaukaci yake, ba zai iya kawo raka'a huɗu na sallah daidai ba. Sai aka ganni ina yin hakan ina kuma magana da hankali. Hakan aka bibiyi har aka gane ina da hankalina. Aka kuma sallame ni bayan na faɗi makircin da kika kitso min. Wannan shine sanadin barowata gidan mahaukata. Sai abu na biyu, ina so ki faɗa mini inda kika kai min Haidar. Idan kuma kika so mu rabu lafiya, zan so hakan, domin ko na gane biri boko kika yi min kafin ki shigo gidan nan. Haidar dai, sai dai ko ki cikin shi, ki sake haifo mai irin sunan shi. Domin ko wancan ya jima a kiyama. Barin gidan nan ko shi ne ma wahala a gare ni, domin ke ko babu komai ɗana yana da kaso a ciki. Idan ko kika matsa min, to zan yi bankaɗa da tonon abin da zai saka zuciya tashi. Ai ko yanzu zan aika ki. Kai saƙon da babu dawowa, kai amsa.
Hindu ta shaƙo wuyanta ta jawo ta waje.
Na zaɓi in kashe ki kamar yadda kika kashe min gudan jini na Haidar.
A a a a, baiwa Allah kar ki kashe ta. Domin ko abin da ke kanta ba za ki iya ɗauka ba, saboda nauyi. Cewar Rahila da ta shigo gidan ba tare da ta san gidan Jabir ba ne. Hindu ta dubi Rahila ta ce, "Wace ce ke da zaki ce kar in kashe ta? Ba ki san ita ta kashe min yaro ba? Kuma ta so ta kashe min Mimi, Allah bai ba ta sa'a ba?" Ta ce, "Suna na Rahila, mace guda da ta yi alkawarin hana wannan bakar ashanar zaman lafiya tare da bankaɗo asirinta. Ta silar kutsen da ta yi min a rayuwata, na daɗe ina bibiyarta kafin in gane inda ta yi mafaka. Na gano tana nan ne silar ƙawayenta da suka zo nan har suka ɗauki yaronki. Ba komai ya sa na ba zama neman ta ba, sai don hotonta da aka nuna min a matsayin wadda ake nema ruwa a jallo, kuma an yi albishir ɗin duk wanda ya gano inda take za a ba shi wasu maƙudan kuɗaɗe masu auki. Sai aka yi sa'a, dama ni da akwai azazza.
Sai kuma gashi na yi sa'a na same ta. Ba komai ba ne dalilin neman su, masu neman nata, sun ce ubansu ta kashe ta tsere. Shi ne suka lashi takobin kama ta su yi mata azaba akan mayar da su marayu da ta yi. Ke ma kuma ga alama ta ƙulla miki mugun ƙulli irin nata ko?
Jabir ya shigo inda ya yi arba da Rahila ta ce,
La, Jabir, kar da ya gidanka ne nan. Wannan matsiyaciyar ta zo ta haɗa maka bom.
Ya ce, Rahila, ai ta gama haɗa min bom. Saura ta tada min nukiliya kuma.
To ai ta ƙare daga yau. Kai daga yanzu ma. Dan ta zo wurin waɗanda ta kashe wa uba. Su ne suka bani kwangilar gano ta. Na kuma yi sa'a. Don haka, idan babu damuwa, ina so ka bani damar shigowa da su don su ɗauke maka wannan ja'ibar.
Ok, babu damuwa, su shigo kawai. Rahila ta fita saka shigo da iyalan mai unguwa, ko in ce mai gari. Alasan ɗan masu gida wanda ya fi jin haushinta, ya damƙo ta. Yau Allah ya tona asirinki Salamatu, na rantse da Allah sai an bi mana ba'asin mahaifina da kika kashe. Da haka suka fice da ita daga gidan Jabir bayan ya yi wa Rahila kyauta. Da sauran Hindu ta kwaso kayan Salma ta watso mata su waje.
Ki kwashe tsiyarki, Allah ya gwada miki mummunar makomarki tun a duniya.
Haka suka fice da Salma wadda ta san tata ta ƙare akan irin hukuncin da za a yanke mata akan kashe Alasan da ta yi. Don haka kai tsaye suka sada ta da kotun wadda take ta neman ta jimawa da daɗewa. Ruwa a jallo saboda ta san batun. Wannan kenan. Lokacin zaɓe ya inda Alhaji Aliyu ya saki bakin aljihu ana ta raba wa jama'a kuɗi don a siya imaninsu. Sai dai abin da ya fi bashi tsoro shine gashi dai an saki kuɗi ta yadda al'umma za ta mara musu baya, sai dai babu abin da ke ziyartar kunnuwansa sai kalmar ba ma so ba ma so, sai Jabir jinjirin alheri. Wannan abu yana bashi mamaki da tsoro, ko da yake jam'iyyar da ke mulki ce mai adalci. Shi kuma Jabir jam'iyyar shi ta mulki ce, don haka bai yi ƙasa a gwiwa ba. Aka ce abu kamar wasa sai ga ƙaramar magana ta zama babba. Rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya, to wannan ɗiyar ma ba ta ji kunya ba. Ranar kaɗa ƙuri'a ta zo, Alhaji Sabo ya kuma sakin bakin aljihu. Sai dai abin babu tasiri, musamman a yanzu talakan Najeriya ya san 'yancin kanshi. Domin ko ya waye, ko da yake su masu mulkin ne suka wayar da shi saboda rashin adalcinsu. Masu kada ƙuri'a sun kasa sun kuma tsare, sun raka sun jira, an ƙirga ƙuri'a har ma an faɗi musu wanda ya yi nasarar lashe zaɓe, wato Jabir jinjirin alheri. Su mishi kenan. Wani tsini ya soki zuciyar Alhaji Sabo, sai da ya dangano da asibiti ciwon zuciya. Yayin da gidan Jabir babu masaka tsinke saboda 'yan taya murna da fatan alheri. Ranar ba su sarara ba, sai da dare ya yi nisa sannan suka samu sauƙi. Hindu ta dube shi da murmushi a fuskarta.
Wai da gaske ne kai ne gwamna Jabir?
Ya rungumo ta, eh haka ne Allah ya ce, Hindu.
Wai da gaske ke ce First Lady?
Ya tambaye ta da irin muryar da ta tambaye shi.
Ai ni ganin abin nake yi kamar a cikin mafarki. Wai Jabir ɗina ne da jagorancin jihar mu. To Allah ya baka ikon yin adalci, Allah ya tsare ka sharrin mahasada, Allah ya kama maka, dan na san baka iya ba, sai dai Allah ya iya maka.
Yakumbo Asabe ta taho da murnarta.
Kai Allah abun godiya. Jabir, Allah ya taya ka riko dan alfarmar Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Ya amsa da Allahumma amin Yakumbo. Dan haka ki tattaro kayanki, ki baro ƙayan nan ki zo mu shiga gidan gwamnati tare.
Kai Jabir, barna a ƙauyen ya fi min sakewa.
Ya ce, a'a, gaskiya kin gama zaman ƙauyen nan, don haka kin gama zama a can, nan za ki zauna da mu. In ji Jabir. Haka ko suka riƙe Yakumbo Asabe, inda suka yi ta karɓar bakoncin 'yan taya murna da fatan alheri. Siyaye Ibrahim da Makiyu har ma da Zaidu suka zo taya Jabir murna, inda suka iske Yakumbo Asabe. La, Yakumbo, shi ne baki zo gidanmu ba? Kika tsaya a gidan Hindu?
Yo e mana Zaidu, ai ni nan ma gaba muka yi, daga nan sai gidan gwamnati.
Aka yi dariya, da haka suka bar gidan. To masu sauraro, a nan za mu dakata a kashi na 34, sai ku biyo mu a kashi na 35 domin jin yacce ta kaya. Kar dai ku manta da yin subscribing sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa.
Domin kasancewa da mu a kowane lokaci. Jarida Online TV. Mun gode.